الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. A yau muna darasi na 50 ko? Darasi na 50 a cikin wannan littafi mai albarka na Alkaba'ir na Imam Zahabi, Allah ya masa rahama. Kuma za mu tashi ne akan kabira ta wato 36 bayan mun karasa ta 35, haka ne ko? Malam ya ce mau'izatun, ya rufe darasin da ya gabata da wani wa'azi. Abin da ya gabata shine mun tattauna dangane da hukuncin mutumin da zai auri wata mace don ya halatta wa wani ya aure ta. Kamar misalin wannan matan haramun ne Zaidu ya aure ta, saboda Zaidu ya mata saki uku. A ƙa'ida a shari'a duk mutumin da yawa matarsa saki uku to fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, bai halatta gare shi ya sake aurenta ba sai ta auri wani miji daban, ba aure. To sai a samu wani sai ya je ya aure ta, ba wai dan yana son ta ba, ya aure ta ba wai dan zai zaman aure da ita ba, dan ya halatta wa shi wancan Zaidu din. Ba dai an ce sai ta sake sabon aure ba, to bari ya je ya aure ta sai ya sake ta dan ka je ka aura. To wannan shine muka yi bayani a kansa da irin tsinuwa da ta tabbata a kansa da maganganun malamai irin su Hassan al-Basri da sauransu da suka yi fada akan irin wannan ɗabi'a na mutum ya je ya auri wata mace don ya halatta wani. Yau kuma za mu yi magana ne akan wato haɗarin ƙin tsarkaka daga bawali, rashin yin tsarki kamar yadda yake ɗabi'a ce ta nasara. Mutum ya yi fitsari bai yi tsarkin kirki ba, ko ma kaga baya ma yin tsarki, ko kuma yana yi ɗin amma ba tsarkin da shari'a ta ce yi ba. Kafin nan malam yake cewa ya yi wa'azi ga mutane kamar haka, ya ce: lillahi darru qaumin taraku dunya qabla tarkiha wa akhraju qulubahum bin nafri an zalami shakliha iltaqatu ayyam salamati faghanimu وتلذذوا بكلام مولاهم فاستسلموا لأمره وسلموا وأخذوا مواهبه بالشكر وتسلموا هجروا في طاعته لذيذ الكرى وهربوا إليه من جميع الورى وآثروا طاعته إيثار من علم ودرى ورضوا فلم يعترضوا على ما جرى وباءوا أنفسهم فيا نعم البيع ويا نعم الثراء. أسلموا إليه لما سمعوا الروح وخدموه والصدر لخدمته مشروع وقرأوا بابه وإذا الباب مفتوح وواصلوا البكاء فالجفن بالدمع مقروح وقاموا في الأسهار قيام من يبكي وينوح وصبروا على مقطعات الصوف ولبسوا المسوح ورضوا أنفسهم فإذا المذموم ممدوح. تعرفهم بسيماهم عليهم آثار الصدق تلوح قد عبقوا بنشر أنسه رائحة ارتياحهم تفوح من طيب السنة روائه لهم بكل مكان تستنشق ممسكة النفحات إلا أنها وحشية لسواهم لا تعيق. Ko la ta'biqu kai. Malami yake cewa Yana yabo ne ga mutanen da suka rabu da duniya, suka sallama ta, suka rungumi lahira. Allah ya tsaya musu, Allah ya taimaki waɗannan mutane da suka rabu da duniya kafin su mutu. Hasan abin da aka sani normal mutum yana barin duniya ne ha idan ya mutu. To waɗannan bayan Allah su kafin su mutu ma sun rabu da duniyar, ma'ana ba ta gabansu, Allah shi ne a gabansu. Ba sa ƙoƙarin kashe kansu don tara duniya. To waɗannan Allah ya musu albarka. Sun guji duniya ta yadda suka cire zukatansu ga baki ɗaya ta hanyar ƙauracewa duniyar da guje mata, da gujewa duhun duniya. Don duniya tana da duhu. Allah Ubangiji, Allah, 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 ka raba mu da dulmiya a cikin duhun duniya. Malam, ba za ka san duniya tana da duhu ba, la ilaha illallah, sai ranar da ka mutu. Astaghfirullah. Ranar da ka mutu ka tarar da kanka a gaban Allah, ka tabbatar yanzu ka mutu, to za ka gane duniya ba ta da daɗi. Allah ka raba mu da dana sani. Allah ka azurta mu da aikata aiki mai kyau kafin mu mutu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Bayan Allah nan su kan sun zaɓi kwanaki na zaman lafiya, suka ribata, suka samu ganima, sun yadda su bi Allah su zauna lafiya. Kuma sun sani duk wanda ya saba wa Allah babu shi ba zaman lafiya. Suka samu ganimar haka, suna jin daɗin zancen Ubangijinsu. Wa talazzazu bi kalami maulahum. Kullum in sun karanta Qur'ani sai su rinka jin daɗi. Yaziduhum imana, Qur'ani yana ƙara musu imani. Wa yaziduhum khushu'a, Qur'ani yana ƙara musu khushu'i da tsoron Allah ta'ala. A yayin da wani zaka ga baya jin daɗin zancen Allah, baya jin daɗin Qur'ani, kullum an karanta Qur'ani sai ce a kashe. Huwa la yatalazzadu bi kalami rabbil alamin, baya jin ɗanɗano, baya jin daɗin karatun Qur'ani. Amma mumini mai imani duk lokacin da ya buɗe Qur'ani yana karantawa, to wallahi yana jin wani daɗi a ransa da kwanciyar hankali. Ya Allah, ya Allah, ka jiyar da mu daɗi da Alƙur'ani. Allah ka sanya mu cikin masu karanta Alƙur'ani, cikin waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani, cikin waɗanda suke son Alƙur'ani, cikin waɗanda suke jin ɗanɗanon Alƙur'ani. Su ne waɗanda suke talazzadu bi kalami maulahum. Ƙur'ani zai cece su. Duk wanda ya karanta Ƙur'ani ya ji daɗin karanta shi, yake yawan karanta shi sunan ibada, Ƙur'ani zai cece shi. Ƙur'ani zai cece ka. Fatan mu Allah ka sanya mu cikin waɗanda Ƙur'ani zai ceta. Suka miƙa wuya ga al'amarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suka karɓi dukkan abin da Ubangiji ya ba su na kyauta. Bayan Allah na ƙwarai kenan. Ko mun ƙarancin abin da Allah ya ba su, sun karɓa, sun gode wa Allah ta'ala. Suka wahala wajen yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da'a, suka rabu da ɗanɗanon duniya, ɗanɗano da yake bayan ƙasa, suka ƙaurace masa saboda tsabar bin Allah. Ba su damu ba don Allah bai ba su duniya ba, tunda suna da imani. Ba irin wancan ba ne ba, saboda Allah bai ba shi duniya ba yana ga kamar ya raddama. So kaga akwai haɗari ga mutumin da zai ji a ransa wai dan Allah bai ba shi duniya ba sai ya ga kamar Allah ya tsane shi ne ko baya son sa, har ma kaga mutum yana ƙauracewa Ubangiji, yana ƙin yin biyayya ga Allah saboda Allah bai ba shi abun duniya ba. Mun sha faɗa a karatu muna maimaitawa, da yawa daga cikin bayan Allah, annabawa da manzannin Allah, Allah bai ba su duniya ba. Sun yi zama na talauci, sun yi zama na buƙata, sun yi zama na rashi, amma suka yi haƙuri. Mun sha faɗa a karatu muna maimaita, an sha yin wata 2 a jere A gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a ɗora tukunya ba wata 2 a jere. Kai yanzu ka duba duk talaucin da kake ciki, ka taɓa yin wata ɗaya, ka taɓa yin sati 2, sati ɗaya, a ɗebe wannan kwana 8 ɗin gaba ɗaya ba a ɗora tukunya a gidanka ba? Ai sai ka fito ka yi zage-zage a bakin titi. Kaga ashe da rufin asiri daidai gwargwado, ko da daɗi ko ba daɗi. Allah ya mana afuwa. Kuma Allah ya maka duk abin da yake wa mutane daidai gwargwado. Yanzu gadarar mai kuɗi mai hali ya sayi yadi mai tsada ya ɗinka ya ce ya saka yadi mai tsada, ko ba sunansa ya saka riga ba? To kai ma za ka je ka darje da talaucinka ka sayi yadi mai mugun arha, kuma ka ce a ɗinka maka wani abu mai suna riga. Sunan rigar da aka ɗinka ta ta 700,000 daidai take sunanta riga da wacce aka ɗinka ta ta 1,200. Ba sunan su riga ba? To me amfanin waccan? Rufe jiki. Me amfanin wannan? Rufe jiki. Kuma Allah ya taimaka ma ya kawo wani zamani yanzu yawa yawan rigunan na masu kuɗin masu tsadan da ake sai a ɗinka musu, wallahi sai su shigo cikin mutane, mutane ba sa ganewa yadi mai tsada ne. Wani ma in ya ganka sai ce ka Alhaji yau kuma ka ga wani wulakantaccen yadi da ya sa, kuma shi yana jin ya saka yadin miliyan 2. Kai kuma kana ganin cewa wannan yadin ai bai wuce ma 2,500 ba. To kaga wannan babu kaskanci da tozarta da ya wuce wannan. Mutum zai zo ya ɗauko takalmi mai tsada yana jin mai tsada ne. Ɓarawo in ya zo sata a masallaci sai ya saci ɗan ƙofar wambai na 1,200 ya bar na 29,700. Shi a wurinsa wannan na 1,200 ya fi kyau, ya fi ƙira, ‘yan mata sun fi son sa, ya fi ɗaukar hankali, ko ba haka ba ne ba? Wancan fa a wane ne, me sunansa, a sarati, a baturji, a wace ce, wane ne, ba wani wanda ya san wani sarati ya san waye waye da sauransu. Kuma Allah da hikimarsa, ka duba fa, sai mutum ya je ya ɗauko fatar maciji sai ya saka. A ai takalmi mai tsada, ai wannan fatar maciji ne. Subhanallahi alazim. Yanzu ka saka fatar maciji kana jin cewa kayi me, kayi wani abu na alfahari a zo a gani. Wani kuma zai je ya saka fatar akuya sai ya ji ba dama ne, in yayi polish ɗin sai ya danna mai bakin mai ɗin yayi kyalli, gani zaka yana tafiya yana waiwaye haka yana dubawa, saboda yana jin a jikinsa ya saka mai, ya saka takalmi. Haka Allah yake wa mutane. Kana gadara ka gina gida na miliyoyin kuɗi ko biliyoyin kuɗi, sunan gidanka gida, gidan karama sunansa mai gida. Yanda zaka kwanta kai barci, kai birgima, ka miƙe ƙafa a wannan gida, haka shi ma talaka zai kwanta ya barci, ya birgima, ya miƙe ƙafa. Kuma wallahi wallahi wani gidan karan, wani bukan wallahi ya fi gida mai AC da air condition. Allah Allah nake gaya mu, ya fi shi tsabar sanyi da daɗi. Yanzu mutanen ƙauye akwai ginin da suke da shi, in suka gina ginin ne na ƙasa da itatuwa da fallan ciyawa da waye da sauran za a yi. In Allah ya soya da duk ruwan saman da za a yi, ko ɗigo bai zai daga ba, iya ciki. Kaji ɗaya. Na biyu kuma duk zafin da ake shi kuma wannan sai ya zuƙe zafin, sai ya ba da sanyi ta ƙasa. Kai kuma sai ka kashe kuɗin janareto, ka biya fetur, an tayar da inji, ka kunna AC, in zafi ma yawa ita kanta ta rinka baka zafi. Kuma ga illa da za ta yi maka a ƙashinka da gaɓɓanka. Shi ko wancan mutumin ƙauye window kawai zai buɗe. Wallahi nake gaya ma, da ya buɗe window in iska fresh air ta buga shi, har ma sai ga yana rage window. Duk sanyi wannan ɗakin, duk bala'in sanyi, kai kana sa hita, kana sa abun wuta, kana ƙara abin nan sauransu. Shi kuma wallahi yana shiga ɗakin nan yana rufe, ji zai kamar wuta ya ɗumama ɗakin. Kaga babu kuɗi mai yawa ga biyan buƙata. Haka ne ko baka ba ne? Ku kuna rayuwa a birni kuna jin daɗi, amma akwai cututtuka da yawa a cikin birni. Kaga ƙara ɗin nan da kake ji, yawan ƙaran gaji gaji, wata mota ma tana tit ko da hon hon ɗin nan da ke yana affecting fa kwakwalwar mutum. Zuwa wani lokaci na affecting ga hayaƙi da ake shaƙa. Yanzu da za ka hau saman garin nan in yamma ta yi, ka ga bala'in hayaƙin da mutane suke zuƙa, hayaƙin babur, hayaƙin janareto, hayaƙin inji, hayaƙin tahuna, hayaƙin wane ne, hayaƙin menene. Garin gaba ɗaya za gan shi ya ninki mai da hayaƙi, air pollution. Amma wallahi idan ka je ƙauye malam, iska suke sha mai daɗi.
Mutumin ƙauye zai zo ya jefar da tabarmarsa a ƙofar gidansa, iska tana kaɗa shi, iskar Ubangiji ta fi sabilillahi. Shi yasa wallahi mutanen ƙauyen nan sun fi mu lafiya. Abinda suke yi ba ma iya yi. Mu muna gadaran mun fi su riga, mun fi su gida, mun fi su mota, mun fi su kaza, mun fi su kaza, amma lafiya sun fi mu. Yanzu za ka tattara ƙauyukan nan, sai ka tattara ƙauye 100, wallahi tallahi bai fi asibiti ƙwaya biyu suke da shi ba. Yawanci ma ƙauyuka ba su asibiti, kai ko kemis ma ba su da shi. Amma wallahi haka suke rayuwa shekara 100 a wannan ƙauyen, ba asibiti ba kemis. Mu fa da ka dan tattaka nan kemis, da ka dan tattaka nan kemis, da ka dan kuma kullun layi ake bayan magariba ana sayan magani saboda ba mu da lafiya, ana shan ƙwayoyi. Amma mutumin ƙauye da ya ji zazzaɓi yana shiga gona, da ya yi noma, ya yi gumin nan, ya zubar da abubuwa, sai ga ya dawo tar lafiya ƙalau. Ga tafiyar kafa da Allah ya ba su. Mu yanzu ai saboda ba ma yin tafiyar kafa, mun rena tafiyar kafan, Allah ya jarabe mu, sai a ce Alhaji sai ya je multimillionaire mai kuɗi ne, sai likita ya ce Alhaji, Alhaji, dole sai kana tafiyar kafa fa, in ba ka ba akwai damuwa, za a yi komi zai iya faruwa, saboda jininka yana hawa, zuciyarka maiƙo, kitse ya yi yawa. Ba shi ne za ka ga mutane ba, ka ga mutum babban Alhaji, ka ga mutum ya fito yana ta takawa. To shi na ƙauye kullum sai ya yi, da haka ya yi burning fat ɗin nan. Ana so kullum akwai calories da fat da mutum zai rinka yin burning kullum kowace rana. Wai har agogo yanzu ake sa wa da za ka ɗaura ka ga wai how many steps ka taka. Ka koma ƙauye malam ka huta, ka je ka yi ta taka ƙasa ka more. Shi ne za ga muna ta fita ana ta gudu ko ana ta tafiyar ƙafa. Mutum ya je brigade, ya je ya dawo yana nishi, yana a matarsa na Alhaji ya ka yi ƙoƙari, ya ce alhamdulillah, gobe gobe har Kurna zan ƙarasa ai. Ka tafi daji, ka tafi gona. Kaga ina yi muku wannan bayani dan ku gane, wallahi duk inda Allah ya ajiye mutum akwai ni'imar da ya masa. Kuma na faɗa muku, na maimaita muku, da yawa daga cikin mutanen ƙauyen da kuke ganin su banza banza, wallahi sun fi mu lafiya. Mu yanzu nan daga ciwon hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon kafa, ciwon zuciya, ciwon wane ne, ciwon maiko, ciwon tattasai da tumatir, ciwon wane ne, ciwon wane, ga sunan dai ciwuka, wallahi lazimu malam. Yawanci mutane ba su lafiya. Yaro ƙarami zaka ga ya gama mutuwa, kwanansa bai kare ba, ya bari ya cika jikinsa, ya yi nauyi, baya iya komai, baya motsa jiki, baya tafiyar kafa, baya iya tsalle-tsalle. Kwata ma in ya tsallake sai ya numfashi, ya tsaya ya huta. Ranar da abun gudu ya zo za ka gane kuranka wallahi. Wallahi lazimu nake gaya maka, duk wanda baya gudu, duk wanda baya motsa jiki, baya exercise, duk ranar da wani abu na tashi hankali ya zo, wallahi za ka gane kuranka. Dan da kayi gudun daga nan zuwa bakin titi, zuciyar ce za ta buga, saboda me? Bata saba ba, sai ta buga, shikenan numfashi sai ya ɗauke ma, sai ka faɗi ka mutu. Motsa jiki ɗin nan, wahalan nan yana da amfani, amma kullum kana kan babur a sama, kai kana jin daɗi, ɓurr, kana ga cewa kai kana jin daɗi, wallahi ba jin daɗi ba ne ba. Mai keke ya fi ka lafiya. Mai keke, kaga keke da kake ganin sa, akwai albarka cikin keke, wallahi ya fi ka lafiya, ya fi ka lafiya. Kuma ku duba yau da gobe, ku duba duk wanda yake bal a cikin ku, duk wani matashin da yake dan bal ne, za ku ga bai fiye yin cuta ba. Haka ne? In dai dan bal ne, yana fita yana yawan yin bal, yana tsalle-tsalle, ya yi building abin jikinsa, wallahi da wahala kaga ya kwanta. Kuma ba wai ƙaramin ciwo ne zai kwantar da shi ba. To haka abin yake, iya zamanka, iya hutunka, iya cin kitsanka, iya cin moriyarka, iya shan zaƙinka, iya kaza. Kuma in bala'i ya zo ma, iya inda zai kwantar da kai. Shi sa mutum yana kwanciya a gado sai ka ji ana to jama'a sai dai fa haƙuri, ya tafi, ya yi gaba. Ku ƙaurace wa duniya, ku nemi yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kada ku damu dan Allah bai baku abin duniya ba, dan wasu Ubangiji ya ba su abin duniya amma kuma ba su amfana da duniyar ba. Sun sayar, ba'u anfusahum, suka sayar da kansu, fa ya ni'mal bai wa ya ni'mal ashira. Suka saya, suka sayar, suka ba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Madalla da siye, madalla da sayarwa. Sun miƙa wuyansu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da rayukansu gabaki ɗaya, da gangan jikinsu da ƙirjinsu, sun bi Allah Tabaraka wa ta'ala daidai gwargwado.
Sun kwankwasa ƙofar Allah, sai suka samu ƙofar Ubangiji a buɗe take, wa idal babu maftuha. Suka miƙe suka ci gaba da kuka, wa wasalul buka'a, duk fuskokinsu suka jike da hawaye, kai ka ce wato kullum kuka ne suke. Suka tashi suka yi ta sallar dare a lokacin da mutane suke ta bacci, suka yi ta kuka, suka yi ta daga sauti, suka haƙura, suka rayu da kaya na auduga ko kaya na gashi saboda talauci, babu rigar da za a saka. Labisu almasuh, kayan gashi ko kaya irin na fata, duk kaya ne nau'i na talauci wadda ake rayuwa da shi a da. Suka yi haƙuri, sai gashi abin zargi, abin da wasu a duniya suke ganin abin zargi ne, ya zama abin yabo. Wannan sutura da suka sa iya wanda Allah ya hore musu, wasu suna zargin a sa irin wannan kaya, su kuma sai zamanto abin yabo. Alhamdulillah, za ka gane su da sifofinsu da alamominsu. Kana ganin su bayan Allah ne da sun fifita lahira akan duniya, suka fifita faɗan gaskiya akan yin ƙarya. Za ka ji su suna ƙanshi, ƙanshi irin na turare na imani a tattare da su. Alhamdulillahi, a cikin taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya girmama su a cikin mutane. Akwai wanda zaka ga bayi da riga mai kyau amma kana son sa, bayi da kuɗi a aljihunsa amma kana ƙaunarsa. Ya miƙa al'amarinsa ne ga Allah, sai ka ji kana son sa. Wani zaka ga hatta suturar da zai sa ya fita wallahi bai da ita, amma wallahi ya fi ka a wajen Allah. Wallahi in kai wasa sai ya riga ka shiga aljanna. Amma a nan duniya kuma ka fi shi, kana da gidaje, kana da wadata, kana da kaza, kana da kaza, shi kuma bai da shi. Amma ya yi haƙuri, ya san dukan ku bayan Allah ne, kai ɗin Allah ya baka a nan duniya, shi kuma bai bashi ba, Allah ya bashi haƙuri. Da haka aljanna in ba ka yi da gaske ba sai dai ka rinka gano shi yana maka bye bye. Allah ya mana afuwa. Alkabiratu sadisa wa thalathun adamu tanazzuhi min al-bawli wa huwa shi'arun nasara. Qala Allah ta'ala wa thiyabaka fatahhir. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال إنهما لا يؤذبان وما يؤذبان في كبير، أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة وأما الآخر فكان لا يستتر من البول. متفق عليه. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم استنزهوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه. رواه الدارقطني. ثم إن من لم يتحرز من البول في بدنه وثيابه فصلاته غير مقبولة. وروى الحافظ أبو نعيم في الحلية عن شقي ابن ماتع الأصبحي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أربعة يؤذون أهل النار على ما بهم من الأذى، يسعون ما بين الحميم والجحيم ويدعون بالويل والثبور، ويقول أهل النار لبعضهم البعض ما بال هؤلاء قد آذونا على ما بنا من الأذى. قال فرجل مغلق عليه تابوت من جمر، سبحان الله، ورجل يجر أمعاءه، ورجل يسيل فمه قيهاء ودما، ورجل يأكل لحمه. قال فيقال لصاحب التابوت ما بال الأبعد قد آذانا على ما بنا من الأذى؟ فيقول إن الأبعد مات وفي عنقه أموال الناس، لا إله إلا الله. ثم يقال للذي يجر أمعاءه ما بال الأبعد قد آذانا على ما بنا من الأذى؟ فيقول إن الأبعد كان لا يبالي أينما أصاب البول منه ولا يكسله. ثم يقال للذي يسيل فمه قيها ودما، ما بال الأبعد قد آذانا على ما بنا من الأذى، فيقول إن الأبعد كان ينظر كل كلمة قبيحة فيستلذها. وفي رواية كان يأكل لحوم الناس، لا إله إلا الله، ويمشي بالنميمة، استغفر الله. ثم يقال للذي يأكل لحمه ما بال الأبعد قد آذانا على ما بنا من الأذى، فيقول إن الأبعد كان يأكل لحوم الناس، يعني بالغيبة. فنسأل الله العفو والعافية بمنه وكرمه إنه أرحم الراحمين. طيب، Imam Al-Hafiz ya kawo a cikin wannan littafi babban zunubi na 36, rashin tsarkaka daga fitsari. Wannan ya shafi namiji ko mace, kuma ya ce wannan alama ce ta nasara. Kamar ya rashin tsarkaka daga tsarki? Rashin tsarkaka daga tsarki, mutum ya je ya yi bawali ba zai tsarkake gabansa ba, sai ya ɗaga wandonsa ya jiƙe sharkaf. Akwai waɗanda ga suna fitsari, ko in yayi a tsaye ko yayi a tsugune, yana gama fitsari ya ja wandonsa ya rufe. Wannan yana jawo bala'i da azaba a jahannama. Da wanda kuma in ya zo yin fitsari ko bawali yana yi a gaban mutane ana ganin al'aurarsa, baya suturce al'aurarsa. In ya zo yin fitsari baya ɓuya, kowa yana kallonsa. Shi ma wannan babban laifi ne, kuma wannan ɗabi'a ce ta nasara. Su ne suke cire al'aurar suna fitsari, kowa yana kallon su. Wannan na gaya muku ya shafi mata da yawa. Mata yanzu in sun je wurare, akwai masu zuwa suna yin fitsari a tsaye a cikinsu. Idan sun yi fitsarin nan a tsaye, gaba ɗaya cinyarsu zai jiƙe da ƙafarsu gaba ɗaya, har su mai da zanin su su yi tafiyarsu. Ku tambayi mata, za su gaya muku wannan. La yastanzihuna min al-bawl. Ko mutum ya je ya tsuguna inda za a rinka ganin sa, irin masu tsugunan bakin kasuwa, ko mutum ya je bakin hanya inda ake kallo shi kawai sai ya kwabe wandonsa, shi ma yana daga cikin laifi. Allah dai ya umarce mu mu tsarkake jikinmu, mu tsarkake imaninmu. Wasu ya baka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir. Ibn Abbas, Allah ya da shi, yana cewa wata ran manzon Allah sallallahu alaihi ya zo wucewa ta wasu kaburruka guda biyu, sai shi annabin sai yake cewa wa sahabbai, waɗannan kaburrukan guda biyu yanzu haka ana musu azaba, innahuma la yu'azzabani. Waɗannan kaburruka guda biyu yanzu nan ana musu azaba. Wannan wucewa suka zo za su wuce ne ta gindin wasu kaburruka, sai shi ai waɗannan kaburrukan yanzu nan haka ana musu azaba. Amma wa ma yu'azzabani fi kabir, ba wani babban laifi ne a idan mutane ba yasa ake musu azaba. A wata riwaya bala, a akam lalle wannan laifi babba ne, amma mutane ba su ɗauke shi komai ba. Ɗayansu babban dalilin da yasa ake masa azaba a kabarinsa har aka sanar da manzon Allah sallama shine innahu kana yamshi bin namima, yana yawo da annamimanci, ya hada wannan da wannan, ya hada wannan da wannan, ya hada wannan da wannan. Yamshi bin namima, yana yin tafiya da annamimanci. Sai je zauna shi annamimi yadda yake malam, zai zo ya zauna a wajenka, ya nuna shi naka ne, ya nuna shi masoyinka ne, sai ya ɗauko maganganu na suka akan wane ko na kusa da kai, ko almajirinka, ko abokinka, ko amininka, ko ƙaninka, ko yayanka, ko wani naka, yi ta faɗa maka maganganun da zaka ji ba daɗi.
Wannan shine illar annamimi. To wannan annamimanci dalili ne da Allah yake ƙona mutum a wuta. Na biyun shine innahu kana la yastatiru min al-bawl. Idan ya zo bawali baya tsarki, ɗaya fassara. Idan ya zo bawali yana yi inda kowa yana ganin sa. Duk wanda yake fitsari yana bari fitsari yana jika masa wando, baya gogewa baya wankewa, to wallahi ya yanka wa kansa tikiti na azabar jahannama kuma tun daga kabari. Wasu malamai suna bayani akan illar annamimanci, haɗa wuri. Wato idan Allah ya jarrabe ka kana zaune da annamimi, to sai ya hana ka jin daɗi. Ba zai barka ka ji daɗi ba, kuma ba zai barka yi zaman lafiya da abokinka ba, ba zai barka yi zaman lafiya da matarka ba, ba zai barka yi zaman lafiya da wane ne ɗinka ba, ba zai barka yi kaza, ba zai barka kaza kaza, ba zai barka. Kaɗan daga cikin aikin annamimi kenan. Ya hana ka bacci akan zancen ƙarya, ya zo ya shirya ma ya ce ai wane ya gama da kai yayi, ashe kuma ƙarya yake. Ka je kai ta jin haushin ɗan uwanka alhali kuma akan abin da ke ba haka ba ne ba. Wani malami yana ba da labarin wani annamimi. Wani bawa ne aka kawo shi kasuwa, lafiyayyen yaro matashi malam mai kyakkyawan halitta, gashi lafiyarsa kar, amma gashi bai da tsada, kuɗin farashin da aka sa masa bai da tsada. Wani yana ganin sa ana gaya mai farashi kawai ba tare da dogon tayi ba, kawai ya saye shi ya tafi da shi. Ashe wannan yaro bala'a'en yaro ne, ya addabi gidansu ne, annamimin yaro ne, matashi ne annamimi. Shine aka kawo shi kasuwa aka bugar da shi a farashi mai arha a lokacin da ake sai da bayi. Wani kuma mai son arha ya zo ya saye shi ya kai shi gidansa yana masa hidima. Ana nan ana nan, shi wanda ya saye shi daman matarsa ɗaya, sai shi annamimin nan sai ya je ya ce wa matar gidan, abinda na ga Alhaji yana yi ban ji daɗinsa ba. Ta ce me ya faru? Aure zai ƙara. Aure? Ai na ji yana magana ba ma auren ba kaɗai, sai ya kore ki a gidan. Na ji yana maganar wata zai zo da ita gidan, ke kuma zai kore ki. Me na masa? Ya ce halin maza kenan. Ni ma baƙin ciki da damuwar abun ne ya dame ni, nace bari in zo in gaya miki hajiya a matsayin ki na uwar ɗaki na. To yanzu ya za a yi? Ta ce to amma zan baki magani. Abinda za a yi, ki samu aska irin ta wanzamai. Idan mai gidanki ya dawo, in kika ga yayi bacci, to ki masa aski, ki gyara masa fuskarsa, ki gyara masa gemunsa, ki masa kaza, ki masa kaza da wannan aska. Daga nan kin siye shi, kin fi ƙarfinsa. Ta ce a nemo mata aska, aka nemo mata, ta tanada. Ya maza maza ya koma wajen Alhaji ya ce ka Alhaji, al'amura sun lalace. Me ya faru? Aini na ji hajiya mata ce kashe kaza ta yi. Kisa kuma? Ce wallahi. To ta da hankalinta, ita kaza kaza kaza, ita ta gaji da zama da kai, ita waye, ita kaza, ita kaza. Amma in kana so ka gane wannan maganar da na gaya maka, to ka kwanta da daddare sai ka yi likimo. Ta wani yaro ya ce ka yi licimo. Ai an gane likimo ko? Eh? Kai me? Bagare.
Kamar kana yi amma ba ka yi, ba shi kake yi ba. Ya ce za ka ga ta ɗauko aska tana gyaggyarawa, ka yi kamar bacci kake amma ba bacci kake yi ba. Za ka ga ta ɗauko aska yanka ka za ta yi ta kashe ka. Annamimi gida ya ce to shirya, ya kwanta yana baccin zomo, idansa yana ɗan abin nan, ya ga mata ta ɗauko wuƙa, yana gani ta tunkari fuskar ta, ya wuf, ashe ba bacci yake ba. Ya ƙwace wannan wuƙa ko wannan aska ya danne ta tana ihu, sai da ya yanka mata maƙogwaronta gaba ɗaya, yanka ta ya kashe ta. Ya ce kafin ki kashe ni bari in kashe ki. Ka ji wannan? Ya batta jina-jina a kan shimfiɗarta. Gari ya waye, labari ya kai wa 'yan uwanta da danginta cewa me ai mai gidanta, mai gidan 'yar uwarsu ya kashe musu 'yar uwa. Suka yi gayya suka ce wallahi jinin 'yar uwarsu ba zai tashi a banza ba, akan me zai kashe ta? Shi ma suka zo suka kashe shi. Aga annamimi yana can yana zaune, an kashe matar gida, an kashe mai gida. Ana cikin wannan yanayi sai dangin miji suka ji suka me dan uwanmu ya za a zo a kashe shi, har za su yi gayya su kashe shi. Su ma suka taho, ai sai aka shirya yaƙi. Shekaru aka ɗiba barkate ana yaƙi tsakanin dangin wanci, dangin miji da dangin matar gida. Aka yi ta kashe-kashe, Allah ya san iya rayukan da aka kashe ta dalilin wa annamimi. To wallahi malam, annamimi yakan iya kura wa gari wuta gaba ɗaya. Munafiki kenan. Duk mutumin da ka fahimci yana da irin wannan ɗabi'a ta zulwa jahaini, fuska biyu, ya'ti ha'ula'i bi wajhin wa ha'ula'i bi wajha, wannan ya zo musu da wannan fuskar, wannan ya zo musu da wannan fuskar, wallahi ka nisance shi. Kuma da baka da maƙiyi a duniya irin mutumin da zai zo gaban ka yi maka haka yaƙi, yana buɗe maka baki, amma in ka kauce kuma ya ɗauki diga yana sare ka. Wani zai zo ka saki jiki ka hira da shi, kai abubuwa da shi, amma wallahi kana ɗagawa zai ɗauki maganganunka ya je ya haɗa ka da wani wanda kake da mutunci a idansa. Yau kuma haka Allah ya kama rayuwar. To jama'a, duk wanda ya zama annamimi to ya zama ya ɗauri bala'i a rayuwarsa. Hammadin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim. Annabi ce annamamu la yadkhulul janna. Duk annamimi ba zai shiga aljanna ba. Duk annamimi, duk wanda ka san annamimi ne, kai tsaye ba zai shiga aljanna ba. A wata riwaya ce alqattat la yadkhulul janna, alqattatu annamamu. Harkar annamimanci, hada wuri, hada wane da wane, wannan wallahi bala'i ne yan uwana, kuma wannan musiba ne. Yanzu wani da haka yake cin abinci, da haka yake samun matsayi a wajen shugabansa. Akwai wanda zaka ga sun makale wa wani, ko mai attajiri ko wani mai mulki ko wani mai sarauta, sun makale sun riƙe wuta suna gindinsa, ba su da aiki illa su rinka zagin mutane a gabansa. Duk wani mutumin kirki sai sun bata masa shi, su gyara fada su, su cika tukunyarsu da miya da nama, su kuma cutar da wasu. To duk wani shugaba, duk wani wanda yake da matsayi, sai ya lura waye yake mu'amala da shi. Shi bai da aiki sai dai kawo mai labaru da maganganun mutane, kai nesa da shi. Kuma ina gaya muku, wato ko shakka kar ku yi, duk wani mutum da yake babba ne yana da matsayi, to akwai irin wannan mutanen a gindinsa. Ya rage gare shi aiki da abin da suka zo da shi ko kare aiki da su. Amma wallahi in dai kana da wani matsayi a cikin al'umma, to sai ka samu irin waɗannan. Su kuma aikin su kenan. In dai ka ya zo wajenka zai nuna yana tare da kai, to zai ɗauko zancen wani ne ya zage shi a gabanka, ya ɓata wani a gabanka. So akwai haɗari, aiki ne na 'yan wuta. Allah gyara mana halin.
Amin. Manzo Allah yana faɗa wa ta riwaya ta Imam Daraqutni, ku tsarkaka daga bawali, fa inna ammata azab al-qabr minhu. Mafi rinjayen azabar kabari daga rashin tsarkaka daga bawali ne. Majority na azabar kabari wallahi rashin tsarkaka daga bawali ne. Ya mutum ya je watsa fitsari kawai bai damu ba, ko a makarantar boko ko a kasuwa ko a wani wuri. Musulmi dole ne ka zama kana tsarki. Ba yanda za a yi mutum ya zama yana rayuwa irin ta arne, tsuka tsuka fitsari kawai ka ja wandan ka miƙe. Subhanallah. Duk wanda bai kiyaye ba daga bawalinsa, yana bawali yana saba masa badanihi wa thiyabihi. Duk wanda idan yayi fitsari, inji Imam Zahabi, yana taba mai jiki, yana taba mai suturarsa, fa salatuhu ghairu maqbula, to sallarsa ba za a karɓa ba kwata kwata. Bai da sallah. Ka zo kai sallah da fitsari a jikinka, ba za a karɓa ba. Kun ga babban abu ne. To kenan yara tun suna ƙanana ya kamata a koya musu. Ga yaro ya je ya yi fitsari bai tsarki ba, hadari ne wallahi, zai iya tashi ya haka har ya girma ya balaga. Yanzu da ana zuwa ana cekin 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 wandan samari matasa, da za ka sha mamaki. Yawa yawan su za ga wandunan su akwai jirwayen fitsari, saboda in ya je fitsari ko a makaranta ko na ba, baya wankewa, baya tsarki, baya sa tishu, baya sa komai, me da wandan su yake, kuma ya zo ya tafka sallah akan haka. Wa zai karɓi sallar ka? Ba za a karɓi sallar ka ba. Hadisi na ƙarshe da malam ya kawo, wasu mutane ne guda huɗu wanda suna cutar da 'yan wuta, alama bihim min al'adha. Ka duba fa, 'yan wuta ne suke kuka akan wasu 'yan wuta 'yan uwansu suna cutar su. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah kai mana afuwa ya Allah, Allah ka rangwanta mana. 'Yan wuta ne suke kukan 'yan uwansu 'yan wuta, wasu mutane guda huɗu a cikin wuta masu ɗabi'a irin wannan. Su ɗin ma a cikin wutan suke, amma suna cutar 'yan wuta. Kamar yadda Hafiz Abu Nu'aym a cikin Hilya ya ruwaito daga Shaqi ibn Mati al-Asbahi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwayar Imam Ibn Abi Dunya a cikin Zammi Duniya da Ibn al-Mubarak da Imam Tabarani. Imam Al-Haythami ya ce rijal ɗin hadisan amintattu ne, masu ƙarfi ne. Waɗannan mutane suna yawo tsakanin wutar Hamim da Jahim, kuma suna kira suna wayyo Allah sun halaka. Suna cikin wuta ne suna yawo, amma suna wayyo Allah sun halaka. ‘Yan wuta da kansu za su rinka tattaunawa da junansu, la ilaha illallah, Allah ka raba mu da azabar wuta ya Allah, Allah ka kiyaye mu daga azabar wuta ya Allah. ‘Yan wuta da kansu za su rinka nuna su, suna tattaunawa, suna cikin wuta, kowa fa yana cikin ɗakinsa, yana cikin wutan, amma wallahi waɗannan za su ɗauki hankalinsu suna cewa waɗannan sun cutar da mu, duk da cutar da muke fama da ita ta wutar jahannama, amma ga waɗannan suna cutar da mu. Ya Allah ka yafe mana ya Allah. Wani ne an wato wani ne yana an sa shi a akwati na wuta, na gaushin wuta, an rufe shi da shi, sai wari yake yi saboda tafarfasa da yake yi da ƙonewa da fashewa da yake yi. Na biyu, shi kuma hanjin cikinsa yake ja a cikin wutar jahannama. Hanjin wuta ta ƙone shi, hanjin ya kakkabo yana zuba, warin hanjin da warin wutar da take ƙona hanjin yake cutar da sauran 'yan wuta a cikin ɗakunansu. Na uku, Shi kuma yawo yake a cikin wuta, bakinsa yana zubar da irin ruwa da ɗiwa, ruwa da ɗiwa da jini kuma a haɗe. Ina irin ruwan ciwo jaɗin nan, ruwan ciwo da ɗiwa-ɗiwa da kuma jini. To shi abin da bakinsa yake ta bulbularwa kenan gaba ɗaya. Kun san yana da wari. Na huɗu na ƙarshe, shi kuma naman jikinsa yake yanka yana ta ci. Ya kulu lahmahu. Sai a ce da wancan wanda yake cikin wani mazubi ko wani akwati na wuta, yaya aka yi ka zo kana cutar da mu bayan azabar da Allah